Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi kira ga 'yan Najeriya da su tashi tsaye tare da marawa ƙoƙarin gwamnatinsa baya wajen gina ƙasa mai inganci da al'ummar da za ta ba da fifiko ga rayuwar 'yan ƙasa. Ya bayyana haka ne a saƙonsa na sabuwar shekara da aka watsa a kafar talabijin na ƙasa NTA. Ya ce ya lura da ƙalubalen da 'yan Najeriya ke fuskanta, inda ya jaddada ƙudurin gwamnati na magance hauhawar farashin kayayyaki da kuma rashin ayyukan yi. Ya kuma tabbatar wa 'yan ƙasa cewa za a zuba tubalin farfaɗo da tattalin arzikin ƙasar nan, inda ya bayyana ƙoƙarin da ake yi na fannin tsaro, ayyukan samar da wutar lantarki da ayyukan noma. Tinubu ya yi alƙawarin aiwatar da sabon albashin ma'aikata na ƙasa, yana mai jaddada muhimmancin damammaki da kuma haɗin kai wajen gina ƙasa mai ci gaba. Kamfanin NNPCL ta fara shirin samar da ɗanyen mai domin yin gwaji a matatan mai ta Fatakwal. Shugaban ƙungiyar masu samar da man fetur a Najeriya ya tabbatar da karɓar ɗanyen man fetur ɗin, inda ya nuna irin tasirin da za a yi idan aka fara. Kashi na biyu na matatan man, wanda ke kan ganga 150,000 a kowace rana, an tsara shi ne domin kammalawa a zango na huɗu a shekara ta 2024. Gwamna Abdullahi Sule na jihar Nasarawa ya yi wa fursunoni guda 14 da aka yanke wa hukunci daban-daban a gidan yari a jihar afuwa. Mataimakin wanda kwamishinan shari'a kuma babban lauyan gwamnati Labaran Magaji shi ya sanar da haka a ranar Litinin a garin Lafiya. Ya biyo bayan ikon gwamna ne a ƙarƙashin sashi na 212(1)(2) na kundin tsarin mulki. Sule ya yi amfani da wannan iko ne bayan da ya tuntuɓi majalisar ba da shawarwari na jihar akan haƙƙin jin ƙai. Rundunar 'yan sandan jihar Kaduna ta kama wasu mutane biyar da ake zargi ɓarayin shanu ne da kuma ƙwato shanu huɗu. Jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan ASP Mansur Hassan shi ne ya sanar da haka a yau Litinin a garin Kaduna, inda ya ce an kama su ne a garin Tafa da ke ƙaramar hukumar Kagarko. An yi gargaɗin aukuwan tsunami a ƙasar Japan da zama a cikin shiri na ko-ta-kwana sakamakon girgizar ƙasa mai ƙarfin maki 7.5 wanda ta afku a yankin yammacin a ranar Litinin. Lamarin girgizar ƙasar ya haifar da gargaɗin afkuwar ibtila'i, inda aka buƙaci mazauna yankunan da ke gaɓar teku da su tashi cikin gaggawa. Hukumar Binciken Yanayi na ƙasar Amurka USGS ita ne ta sanar da afkuwar girgizar ƙasar mai zurfin kilomita 10, kimanin kilomita 42 a arewa maso gabashin Anamizu na lardin Ishikawa.